Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar da ke baiwa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakinsu ƙarƙashin kundin tsarin mulkin wannan ƙasa, sashi na 39. Mu kuwa mukan hau doron sashi na 22 domin sada mai haƙƙi ga haƙƙin nasa. Basiru Ibrahim Garu tare da abokin aiki
Nura Garba. Masu sauraron mu, barkamu da wannan rana ta Juma'a, da fatan an yi sallar Juma'a lafiya.
Nura, barka da Juma'ar, ya kuma yanayi na zafi?
Yau fa an samu yanayi na zafi sosai, zafin rana. Idan ka ga yadda aka gudanar da sallar Juma'a, sai dai fatan Allah Subhanahu wataala ya karɓa mana ibada, ya sa mun yi karɓaɓɓiya, kuma ya sa mu cikin yantattun bayansa.
To Nura, amin summa amin. Bari mu ɗauko miƙatin shirin da maganar sauya sheƙa da ake ta samu a 'yan kwanakin nan.
Wannan kuma shine ɗaya daga cikin babban ƙalubale da babbar jam'iyyar hamayya ta PDP ke fuskanta, har ma ake samun zargin juna tsakanin masu kare manufofin ita jam'iyyar PDP, musamman a nan Jigawa. Ka san wasu na ganin cewa akwai gazawa ta shugabannin jam'iyya, yanda wasu ke cewar babu fa wata gazawa ta shugabanni, kawai duk wanda zai ra'ayi na jam'iyya yayi, wanda kuma ba zai ba dama babu wanda aka ce masa dole.
Nura, ka san ana zance da karkata kai da kuma motsa gashin baki da nuna wa juna yatsa tsakanin magoya bayan jam'iyyar PDP, musamman masu magana a kafafen yaɗa labarai a nan jihar Jigawa, inda ake zargin wasunsu da fakewa da guzma suna harbin karsana yayin da suka jingina da gwamnati, kamar yadda su masu irin waɗannan tunani ke yi na cewa ana amfani da su ne domin a kawo musu tasgado a cikin jam'iyyar tasu ta PDP, yayin da gwamnati take amfani da su domin su zo suke kalubalantar jam'iyyar tasu.
Sai dai wasu na kare wannan ikirari ko zarge-zarge da cewar ba fa su kaɗai ne suka karrama gwamna ko kuma suke mu'amala da gwamnati ba, kawai dai tasu ce ta fito fili. Wasu kuma na ganin cewa fa in tune-tunen za a yi, akwai waɗanda za su bayyana sunayensu, waɗanda kuma za a ma sha mamakin cewar suna ma mu'amala da gwamnatin a wani yanayi da ba kowa ne zai fahimci hakan ba. Baya ga waɗanda ma suke kallon cewa su fa ba su yi wani abu wanda ya saba ka'idar jam'iyya ba, tunda ba su fito sun ce sun bar jam'iyya ba, kawai dai suna mu'amala da gwamnati ne bisa wasu dalilai da ke da alaƙa da cewar gwamnati tana abin da ya biyo bayan tsari da taswira da yadda tsohon gwamnan jihar Jigawa Dr. Sule Lamido ya ɗauko.
Yayin da wasu kuma suke kalaman nan da Bahaushe kan ce wai tuwon kwalama ya fi daɗi, inda suka fake da gwamnatin suke karyar tumu, tunda suna ganin cewa wakilan da suka zaɓa sun kasa riƙe su a matsayinsu na wanda suke ganin cewa su kaɗai ne bishiyar da ya kamata a ce sun jingina kuma sun sha inuwarta. Amma kuma abin da zai baka mamaki shine wasu ma suna ganin cewa nasarar zaɓen da suka samu a shekara ta 2019 ka iya jawo jam'iyyar ta PDP baƙin jini a nan Jigawa ta tsakiya, tunda suna zargin waɗanda aka zaɓa ba sa iya yin wani kataɓus da ka iya jawo jam'iyyar farin jinin cin zaɓen shekara ta 2027 mai zuwa.
Kasan kuma a gefe guda fa wasu na kallon irin wannan sauyin sheƙa da ake samu, wanda ko a wannan makon kasan sai da wakilin mazaɓar Fagan a majalisar dokokin jihar Jigawa ya gabatar da takardarsa ta barin jam'iyyar PDP, har ma ya ziyarci gwamna Malam Umar Namadi inda aka tattauna, ya kuma bayyana dalilansa na barin ita wannan jam'iyyar. Duk da cewar fa wasu na ganin wannan sauyin sheƙa ne na ra'ayi, ba wai matsaloli ko wasu abubuwa da ake zargin na faruwa a jam'iyyar ta PDP ba, amma suna cewar fa duk masu wannan sauyin sheƙa za su dawo.
Yayin da wasu ke kalaman nan da Bahaushe kan ce wai inda baki ya karkata nan yau ke zuba, domin kuwa suna ganin cewa ta jagoran gwamnatin jihar Jigawa da kuma jagoran jam'iyyar PDP a matakin jihar Jigawa suna da kyakkyawar fahimta, wanda suke ganin cewa ba wani abu ne da ya kamata a ce a musu wasu zantuka ta bayan fage ba.
Kasan wannan babban ƙalubale da jam'iyyar hamayya ta PDP ke fuskanta ba wai a iya jihar Jigawa, ko da a matakin ƙasa ma akwai irin waɗannan turka-turka da ke faruwa, duk da cewar shugabannin jam'iyyar da wato kwamitin amintattu da masu sauran masu ruwa da tsaki ɗin sun tattauna kan wannan matsala, har ma aka fidda matsayi cewa za a sake tattaunawa musamman da gwamnonin jam'iyyar biyu bayan ficewar gwamnan jihar Delta da tsohon ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa Ifeanyi Okowa, wanda suka bar wannan jam'iyya ta PDP zuwa jam'iyyar APC. Ina Ganin mu koma batu da ya shafi ita kanta jam'iyya ta APC a nan jihar Jigawa, wanda ka san a wannan mako gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi ya sauye-sauye ga wasu daga cikin kwamishinoninsa guda uku, wanda wasu daga cikin 'yan jam'iyyar APC fa sun ce wannan sauyi zai iya faruwa musamman idan aka kalli yadda tsarin gwamnati ke gudana, gwamna yana da ikon gudanar da wannan. Sai dai wasu na ganin cewar fa akwai kwamishinonin da aka wasu wani sauyin wajen aiki, kamar irin abin nan da Bahaushe ke cewa kura da hali.
Nura, yayin da wasu kuma suke ganin cewa wannan sauya matsuguni na aiki akwai wanda ya kamata a ce ma bai kamata a ce an taɓa shi ba, sakamakon ginshiƙi ne wanda yake abubuwa domin ganin jam'iyyar APC da kuma gwamnatin jihar Jigawan ludayinta ya kai dawo, musamman a zaɓen shekara ta 2027. Wasu kuma na ganin cewa ai sauya wajen aikin ba wani abu ba ne, ko da a makwabciyarmu jihar Kano akwai waɗanda kwamishinonin aka sauya wasu aiki, yayin da wasu kuma aka ce ma su je su huta saboda girma ko kuma yanayi irin na ƙoshin lafiya.
A jihar Jigawa ma ka san akwai 'ya'yan jam'iyyar ta APC ma da ke ganin cewa akwai waɗanda kwamishinonin da ya kamata a ce su ma an ba su hutu ko an sauke su ma gaba ɗaya maimakon sauya wasu daga cikin wajen aiki, har ma suka buga dalilan cewar a irin waɗannan kwamishinonin fa akwai waɗanda ba sa taimakon 'yan jam'iyya, ko ma suke wa kallon waɗanda suka ba da gudunmawa a lokacin yaƙin neman zaɓe da 'yan jagaliyar siyasa, har ma suke cewar fa waɗannan mutane fa suke taratsi ne a lokacin da ake yaƙin neman zaɓe domin kaiwa ga nasara, har ma suke mamakin cewar kamata ya yi waɗannan kwamishinoni su rinƙa rungumar irin waɗannan mutane suna taimakon su, domin suna ɗaya daga cikin wanda suka ba da ita waccan gudunmawa ta kaiwa ga nasara.
Tunura, ina ga mu jingine wannan batu mu komo maganar zaɓen jam'iyyar PDP na shugabanci a matakin nan jihar Jigawa da za a yi a gobe.
Wanda shi ma ka san har yanzu ana ɗan ci gaba da tattaunawa, musamman a yammacin yau Juma'a ɗin nan da ake ɗan ci gaba da tattaunawa kan wannan batun zaɓe da kuma wasu raɗe-raɗe da ke ci gaba da yawo a kara kaina, duk da cewar har yanzu ana musanta waɗannan raɗe-raɗe, musamman su ga 'ya'yan jam'iyyar PDP na musanta waɗannan raɗe-raɗe.
Idan dai mai sauraro bai manta ba, a 'yan kwanakin baya ne dai aka ɗan fara sanya zare tsakanin wani tsagi a jam'iyyar PDP da ya ce ya fito ne domin ya kawo sauyi dangane da yadda ake kama karya a jam'iyyar ta PDP a nan jihar Jigawa, domin kwaskware ta a kuma tunkari zaɓen shekara ta 2027 mai zuwa. To Nura, kan batun wannan zaɓe akwai Coach Atiku Katanga da ke hamayya da tsagin da za su gudanar da zaɓen a gobe, wanda ya shigo yana gaya wa duniya cewa
Layi muke na ya za a yi a gyara jam'iyyar PDP, a tsira ta a layi da za a ci zaɓe, ba layi da za a na sai mana jam'iyyar PDP ba. Don haka zaɓe da aka yi na ƙananan hukumomi na shugabannin jam'iyya zaɓe ne dama muka ci, domin zaɓen nan mu mun tabba akan tsari aka yi shi ba. Mu kanmu muna alfahari, muna jin daɗi yadda shugabancin jam'iyya na tarayyar Najeriya ya tabbatar jam'iyyar PDP a hannun wancan jagoran sun tabbatar cewa jam'iyya ce wacce take siye siyayya a jihar Jigawa.
To amma Atiku Katanga, jam'iyyar PDP a matakin ƙasa ita ta turo wakilai aka gudanar da wannan zaɓe kuma aka tabbatar da shi, ku asuwa za ku ce zaɓe bai yiwu ba?
Ka saurara ka ga, mu a har kullum mu magana muke ta layin a gyara kuma a yi adalci, ɗan mai kansa ɗan mai yau a bashi dama ya zo gudanar da zaɓe. Yau bari ka ji gobe wasan yaran da za su. Don haka muna tabbatarwa duk mutumin da ya tabbatar cewa shi mutum ne yake ra'ayin PDP ta fita daga cikin kangin da take na kasuwanci da ake da ita, muna tabbatar ba za ka ga mutane gobe sun je sun halarci gun nan ba. Amma ba ma mamaki wa'anda ake kasuwa da su ake juya su ba su san mecece ma'anar PDP ba, za ka iya ganin su a wannan wajen.
To Atiku, ko dai Bahaushe, ko dai kalaman nan da Bahaushe ya ce wai taburmar kunya.
Basiru, mu ba magana kunya, magana muke ta adalci, magana muke ta gaskiya. A yanzu fa da kake ciki wannan zaɓen da suka gudanar na local government na shugabannin party ta ɗauki ɗora da aka yi wanda mutane ba sa so yana kotu. Ina tabbatar maka daidai yake da wasan yara, kotu za ta rusa kuma ba zaɓe ba ne. Ya za a yi kana kotu an gudanar da zaɓen da kai na local government bai yi ba na shugabannin jam'iyya kamar ka ce za ka yi na jiha? Wannan ma abu ne wanda ake kamar wasan yara, ake ɓata lokaci. Don haka mu a layin da muke na a gyara PDP ne, kuma za ta gyaru kuma za ta dawo halin da in aka zo aka kasa zaɓe mutumin da yake shan bakar azaba a jam'iyyar PDP a lungu da sako bai san kuɗi ake karɓa ake sai da jam'iyyar PDP ba. Mu za mu kawo gyara in Allah yarda a wannan zaɓe da za mu shiga na 2027, domin za mu bai kowa dama. Basiru Garu, kowa zai samu dama. Dan mai karas dan mai layo, in kana son takara yau a ƙarƙashin kargo kake idan Ka cancanta ka zo kai.
Coach Atiku Katanga kenan.
Kasan wasu na kallon cewar kamar ma ba za a yi wancan zaɓe ba sakamakon wasu takardu da ake ganin suna a kafafen sada zumunta da ke bayyana cewar an dakatar da shi wancan zaɓe, har ma da dakatar da wancan zaɓe na matakin mazaɓu da ƙananan hukumi. Amma dai har yanzu fa ka san akwai shu'ada'un jam'iyyar ta PDP da kafafen yaɗa labaran suka fito suka yi ƙarin haske cewar wannan fa zaɓe yana nan da za a gudanar a gobe, wato Asabar.
Nura, a wani rubutu da na ci karo da shi, wani na ƙalubalantar masu cewa ba za a yi zaɓen ba sakamakon rashin fahimtar mai turancin yake nufi na cewa za a gudanar da wancan zaɓe.
Ka san ba sabon abu ba ne ba irin wannan cikumar ɗa ko musayar miyau a cikin jam'iyya wadda ake ganin fatin batsa ce da girma yake sa ake samun irin waɗancan abubuwa, da kuma daga bisani za a ɗinki a zo a yi tafiya ɗaya tunda batun jam'iyyar nan ake tafi da kamar yadda aka ɗan kwashi makonni kusan 2 zuwa 3 ana ta musayar miyau tsakanin su wancan ɓangare da ke ganin cewar akwai buƙatar fa a buɗe jam'iyyar nan a ba kowa dama, da waɗanda ke ganin cewa dole fa su mutunta jagoranci.
Akwai tsohon shugaban jam'iyyar YPP Lawan Kwala Kwata Shuwarin da ke shawartar masu irin waɗannan tunani da kuma masu fakewa da jam'iyyar PDP kuma su ne wa jam'iyyar APC aiki cewa fa shi da arziki da rashi fa dukkaninsu wata baiwa ce ta mahalicci.
Ka san Lawan Kwana Kwata ɗin an kwana biyu ba a ji shi ba, wanda ga duk masu bibiyar kafafen yaɗa labarai musamman wannan shiri sun san shi a lokuta daban-daban wajen bayyana ra'ayi irin na siyasa.
Ina bakin cikin, ina ɓacin ran mutumin da zaka ga ya ɗauko rigar PDP ya sa a jikinsa, kuma ya ɗauko ta APC ya sa a jikinsa saboda biyan buƙatarsa. Kuma sai ka ji mutum wai ya shiga rediyo yana rantsuwa yana cewa wallahi tallahi wai ba PDP. Wannan kuskure ne.
Kamar yaya?
Majority fa mu ne talakawan jihar Jigawa. Ka san shi arziki daban, sarauta daban, mulki daban. To mu kuma talakawan da Allah ya mu a matsayin mu na talakawa mun san jarrabawa ce kuma mun karɓe ta, kuma talauci shi ma fa baiwa ne. Amma sai a rinka a raba bakin mu ana cewa wai ba PDP. To wannan zance suke kuma shirme suke.
Amma Lawan, kai a matsayinka na jam'iyyar YPP a nan jihar Jigawa, kuma dan ana magana ba PDP, kai ba murna za ka yi ba wata tunda kai da taka?
Muna duba irin alkhairin da Dr. Ali Sule Lamido ya yi a jihar Jigawa. Saboda haka a zo a rinka cewa ba PDP wannan duzance ne. Saboda haka ba a tuntuɓe mu ba, mu kuma mu ne talakawa. Saboda haka ina kira ga duk wani mutum zai faɗi wannan magana kuskure yake kuma zance yake. Saboda haka duk wani mutum da ka sani wanda yake cikin jam'iyyar PDP rigar Sule Lamido ya shiga, saboda haka dan ya fita to ba zai ce ba PDP ba, kuma can ma buƙatar ba za ta biya ba.
To ai ganin yadda mutane suke ta ficewa daga jam'iyyar PDP suna da jam'iyyar APC har da ma zaɓaɓɓu da 'yan majalisa.
Wannan Basiri na Garo duk su ne, ina gaya maka makocin Aminu Ringin PDP yake yi, makocin Ado Idi Andaza PDP yake yi. Saboda haka ina gaya maka makotan Shehu Umar Chamo PDP suke. Saboda haka ina gaya al'ummar jihar Jigawa gobe in Allah ya kai mu a fito a yi gangami a yi zaɓen shugabannin jam'iyyu, kuma kamar yadda martaba PDP take a da muna so ta dawo yadda mai duk wani da kasance Alayhi Sule Lamido ya bashi allowance ɗin da ake bashi duk wata. To saboda haka haka muke so in Allah ya so ya da jam'iyyar PDP za ta fa gwamnati a jihar Jigawa. Wannan shine kiran da nake wa mutanen jihar Jigawa su tsaya su naɗu, kar a karkatar da hankalinsu wani gu.
Wai sun ce ai ganin cewa wai ido ya mutu wai ai kwalli ba zai tada shi ba.
Yo Basiru, wannan duzance ne, na gaya maka mulki na Allah ne, amma jam'iyya a jihar Jigawa ta PDP ba jam'iyyar da aka karrama ta ta daga darajar mutum irin jam'iyyar PDP a jihar Jigawa. Saboda haka irin ta muke so ta dawo. A to ai mun ga jiya, mun ga shekaran jiya, kuma mun ga yau. Saboda haka duk wanda kawai zance suke yi, mu fa mu ne talakan jihar Jigawa. An are bakin mu ne an ce ba za a yi wannan ɗinta ba. To saboda haka muna nan akan bakan mu, jam'iyyar PDP ita za ta fitar mana kitse daga rogo. Duk wani mutum zance da ke wannan kawai zance ne.
Tarkashi. Lawan Kwala Kwata Shuwarin kenan, tsohon shugaban jam'iyyar YPP a nan jihar Jigawa.
Ina ganin mu je zagayen ƙananan hukumomi da gwamnatin jihar Jigawa ƙarƙashin jagorancin gwamna Malam Umar Namadi da take gudanarwa a kowace ranar Lahadi ta ƙarshen mako zuwa matakan ƙananan hukumomi domin bayyana irin ayyukan da gwamnatin ta yi da kuma tattaunawa tsakanin gwamnati da su al'ummar waɗannan ƙananan hukumomi.
Zagayen kuturin Kano ne da gwamna Malam Umar Namadi ya bullo da shi domin ganin cewa waɗanda aka ba mukamai da kuma zaɓaɓɓu suna gudanarwa al'ummar su ayyukan ci gaba, yayin da su kuma al'ummar suke faɗar ra'ayoyinsu dangane da ƙalubale ko kuma moriyar demokuraɗiyya da suka sharɓa, wanda a makon nan za a shiga ƙaramar hukumar Garki.
Akwai mai bawa gwamna shawara kan harkokin ilimi mai zurfi a ƙaramar hukumar Birnin Kudu, Alhaji Bashir Ibrahim Mango, mai lakabin gwamnan matasa.
Wannan ya shigo domin kira ga matasan jihar Jigawa kan su ci gaba da ɗa'ar da aka san su da shi, su yi tururuwa domin tarbar gwamna Malam Umar Namadi a yayin wancan ziyara da zai kai ƙaramar hukumar Garki.
Za amfani da wannan dama in miƙa Allah subhanahu wata'ala godiya, ƙara godiya gwamnatin jihar Jigawa ta Malam Umar Namadi.
Dan Modi FC bisa ƙirƙirar sada zumunci mai gina gwamnan jihar Jigawa yi na gwamnati da al'umma, domin wannan sada zumunci bin local government da ake duk Lahadi Lahadi domin gani da ido don tabbatar da sada zumuncin da ake na gwamnati da al'umma. Allah ya saka wa Malam Umar Namadi Dan Modi da alkhairi. A zan bayar da wannan dama ne kira ga matasa waɗanda ake halarta wannan guri, 'yan jihar Jigawa, mutane masu da'a, masu ladabi da biyayya, da yadda ake da DP wajen raka mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi Dan Modi local government by local government. A mu kasance cikin da'a da ladabi da biyayya da kuma yin abin da ya kamata in mun halarci gun wannan taro. Wannan shi zai sa mana jin daɗi da annashuwa da ƙara martaba shugabanninmu da kuma mu jin mu a jika gwamnati tana sanar da mu, ba dan komai ba domin damuwa da aka yi da 'yan jihar Jigawa ya sa mai girma gwamna ya kirkiro wannan abin domin gani da ido irin ayyukan da ake mana, wanda ya kamata a ƙara a ƙara, wanda ko ba a yi ba a yi. Wannan shine manufa. Wannan Ladi mai zuwa insha Allah za mu shiga karamar hukumar Garki. Ina kira ga matasan karamar hukumar Garki, maza da mata, yara da manya, da a fito cincirindu a tare mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi MOE FCE domin shiga karamar hukumar Garki da fatan alkhairi, a yi taro lafiya, a yi abubuwan da ya kamata, a zo a sada zumunci. Garin Garki gari ne mai daraja, mai kima, mai mutunci, mai kuma kishin al'umma. Shugaban karamar hukumar Garki, ga munan ga matasa 'yan jihar Jigawa, in Allah ya kai mu ranar Lahadi za mu ziyarci karamar hukumar Garki domin taya mai girma gwamna zagaye da ake na local government by local government. Allah ya tabbatar mana da alkhairi, Allah ya sa a yi taro lafiya, a gama lafiya.
Alhaji Bashir Ibrahim Mango, gwamnan matasa kenan mai ba wa gwamna shawara kan harkokin ilimi mai zurfi a ƙaramar hukumar Birnin Kudu.
To ko da shi ma Abdulrazak na kaka Shuwarin mai lakabin gaskiyar lamari daga jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Kiyawa ya shigo ya taka rawar siyasarsa ne har da igilgile da kuma yabo ga jagoran gwamnatin jihar Jigawa Malam Umar A Namadi dangane da ayyukan alkhairin da yake gudanarwa al'ummar jihar Jigawa.
Na shigo wannan fili mai albarka ne, ala kulli halin muna ga al'ummar jihar Jigawa Malam Umar Namadi FCA ya zo ne da karshashin yadda zai ya gyara harkar ilimi da kuma dukkan harkokin da suka shafi wanda talaka zai gani a kar ya san cewar yan ana gwamnati da shi. Ba alhamdulillah, a jiya na mai girma gwamnan jihar Jigawa ya kaddamar da bada uniform na 'ya'ya mata a kaf faɗin makarantun da suke jihar Jigawa, walau na kwana walau kuma na yau da kullun dai kenan. Madadin iyayen yara na jihar Jigawa gaba ɗaya muna godiya mai girma gwamnan jihar Jigawa da kwamishinan ilimi na jihar Jigawa wato Isa Yusuf Chamo, wanda sun yi rawar gani kan cewar an ɗaukewa iyayen yara wato biyan ko kuma ɗinka wa 'ya'yansu uniform.
Nauyi ne fa a kansu da ya kamata.
Ba magana ai da ba a yin harkar uniform da sauransu, sai dai ka kai yaro a ciyar da shi a koya mar ilimi. To alhamdulillah, wannan duk abin da ka sani na 'ya'ya mata, wannan 'ya mace za ta a bata ilimi, gwamnatin jihar Jigawa ƙarfin Malam Umar Namadi FCA da kwamishinan ilimi na jihar Jigawa an ɗauke. Saboda haka wannan abu ne abin a yaba, ganin yadda ma a harkar kasafin kuɗin jihar Jigawa aka ware maƙudan kuɗaɗe don ganin an tafiyar da harkar ilimi kamar yadda ya kamata. Wannan abin a yaba ne kuma abin a godewa mai girma gwamnan jihar Jigawa ne saboda hangen nesa da yake yi akan dukkan harkokin da suka samu ilimin 'ya'ya mata. Kuma alhamdulillah da wannan nake yaba mai girma shugaban ƙaramar hukumar Kiyawa Alhaji Abdulhamid Ibrahim Balago, ganin yadda ya karɓi umarnin mai girma gwamnan jihar Jigawa na fidda kadada 100 nan an raba kayan noma. Kuma alhamdulillah jiya an zagaya, kwamiti sun je daga jiha an zagaya an ga gonakin manoman nan, ga shinkafa ta ɗau hazo, shinkafa ta yi yabanya. Mai girma shugaban ƙaramar hukumar Kiyawa, muna gode maka ganin ka ɗau umarnin mai girma gwamna an aiwatar da wani abu don talakan ƙaramar hukumar Kiyawa ya samu yalwa, ya samu kuɗi, ya samu abinci. In Allah da kuma ƙaramar hukumar Kiyawa za ta ba da rabin abin da ake nema na kayan shinkafa a jihar Jigawa. Wannan shine gaskiyar lamari.
Abdulrazak na kaka mai lakabin gaskiyar lamari.
Daga dai jam'iyyar ta APC kuma ƙungiyar sojojin bakanta akwai Juli Kamfani Tisa.
Na zo domin yaba mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi Dan Modi a game da yadda yake gudanar da ayyuka, game da yadda yake zuba ayyuka lungu da sako na jihar Jigawa. Dole ne mu yaba mai girma gwamna, a kuma mu yaba wa mai girma gwamna da irin zaɓen wasu kujerun da yayi, ya baiwa wasu matasa wadda suke motsi, wadda suke taimakon al'umma, suke taimakon yan jam'iyya. A kuma mun tabbatar da cewa Mai girma gwamna hankalinsa ya kai ga mutanen da suke taimako da kuma mutanen da ba sa taimako. Sabili da haka, a duk mutumin da ya taimaki al'umma, mai girma gwamna yana kallon ka. Duk mutumin da bai kasancewar mai girma gwamna ya baka kujera baka taimaki al'umma ba, daga kai sai yayanka, to kai ma mai girma gwamna yana kallon ka.
Amma wani zai ce kamar kurman baki kake ja idan aka kalli kalamanka.
To kurman bakin da nake ja zan zo kan fassara, domin kujerar ambassador Sika mu a nan karamar hukumar Dutse ko ma a jihar Jigawa, wannan ita ce kujera wacce tafi kowace motsi, wacce take gudanar da rabo na 'yan jam'iyya ko kuma ɗalibai da shauran al'umma, wadda in dai rabon ka ya ratsa, ambassador Sika na tabbatar cewa wannan kujera tana motsi. Domin satin da wuce mai girma ambassador Sika ya raba babura guda takwas, banda jari da ya baiwa mutane mai 200,000, mai 300,000, har mai naira miliyan 1. To
shin ba ganin jami'in gwamnati ne da in yayi waɗannan abubuwa ba wani abu ba ne ba?
To jami'in gwamnati ne, ai akwai kwamishinoni, akwai kuma adizezozi, akwai kuma masu bai gwamna shawara, wadda wasu in ka kira wani ka tambaye shi zai yi naira 3,000 bai taba ɗauka bai wani ba domin ya je ci abinci. Sabili da haka shi wanda yake ya zama wajibin mu yaba masa, kuma mu sanar da mai girma gwamna muna alfahari da wannan kujera, kuma mai girma gwamna ya kamata wannan kujera a ƙara mata girma tafi haka, domin in aka ƙara mata girma taimakon shi ma zai ƙaru. Domin ba hujja ba ce wani a bashi a matsayi ya ce wai shi baya samu ko ba zai rabo ba, ai daidai ruwa daidai tsaki. Sabili da haka wanda yake rabo, mai girma gwamna da bakinsa ya yaba masa, ya kuma ji daɗin abin da yake, kuma al'umma ma sun ji daɗi, kuma mu ma mun ji daɗi. Sabili da haka za mu ci gaba da tallata wanda ya bai al'umma gudunmawa, za mu ci gaba da yaba masa, mu ci gaba da tallata shi. Wanda bai bai al'umma gudunmawa ba, wannan kuma kai da al'ummarka.
Jini Kamfani Tisa kenan na mazaɓar Sakwayan ƙaramar hukumar Dutse.
To Nura, tunda muna batu na yabawa ne a siyasance, mu je ƙaramar hukumar Birnin Kudu.
Inda za mu ɗauko kalaman Isa Mai Kwando, shugaban ƙungiyar 'yan kekuna ta ƙaramar hukumar Birnin Kudu, wanda shi kuma yaba gwamnan matasa Alhaji Bashir Ibrahim Mango yake tare da bayyana tsare-tsaren jam'iyyar APC.
A madadin ƙungiyar 'yan kekuna ta Birnin Kudu, ina so in miƙa saƙon godiya ga gwamnan matasa da kuma shugaban gwamnoni na jihar Jigawa baki ɗaya, Umar Malam Umar Namadi Dan Modi. Allah Ubangiji ya ƙara kwana, Allah Ubangiji ya ƙara matsayi, Allah Ubangiji ya jagoranci. Sannan ina so in yi faɗakarwa akan gwamnan matasa, irin ayyukan da yake da jajircewa da yake da yadda yake taimakan mata, samari da sauran al'umma, musamman abu da ya shafi matasa. Isa wannan ƙungiya ta 'yan kekuna da ta yunkura kan cewa za ta yi tafiya bisa ɗan uwanta da zai yi aure a garin Hadeja, za su je su taya shi murna. Sai suka zo suka samu gwamnan matasa domin su nemi gudunmuwa a wajen, saboda iya shi ne a ƙaramar hukumar Birnin Kudu zai iya taimaka musu, kuma ya taimaka musu 100% iya yanda zai iya yi. Saboda haka muna godiya. Allah Ubangiji ya ƙara arziki, Allah Ubangiji ya ja kwana, Allah Ubangiji ya tsare shi. Sannan muna roƙon mai girma gwamna da ka duba gwamnan matasa Alhaji Bashir Ibrahim Mango, da ka duba irin ƙoƙarin da yake da irin taimaka al'umma da yake yi, domin ka janyo shi jikinka, ka janyo shi cikin wannan gwamnati, domin muna masu tabbatarwa da kan cewar a ƙaramar hukumar Birnin Kudu da Boji da Jigawa baki ɗaya, idan har ana so a ci zaɓe, dole shi da irin gwamnan matasa, domin su ne suke janyo wa al'umma, suke taimakon malamai, marayu, guragu da sauran al'umma. Domin idan har a yanzu a ƙaramar hukumar Birnin Kudu aka ce akwai irin su gwamnan matasa, to in Allah ya so ya yarda, da yardar Ubangiji za a taimaki al'umma, kuma za a samu ci gaba 100% ta ɓangaren karatu, da ɓangaren ruwa, da ɓangaren abubuwan da ya sawwaƙa. Akwai mutane da yawa da ƙungiyar 'yan kekuna ya tallafa musu, masu yin kasuwanci, ya ba su jari, wa'anda da yawa mun je mu gurare a tallafa mana ba a tallafa mana ba. Allah Ubangiji ya ƙara maka lafiya, Allah ya taimaki mai girma gwamna.
Isa Mai Kwando kenan, shugaban ƙungiyar 'yan kekuna ta ƙaramar hukumar Birnin Kudu. Nura, dai daga ƙaramar hukumar Birnin Kudun akwai Sadiq Mai Matasa, wanda ke yabawa tsohon wakilin mutanen Birnin Kudu da Buji a zauren majalisar tarayyar ƙasar nan, Honorable Injiniya Magaji Da'u Aliyu.
Dama na gaya wa duniya, kuma ina ƙara jaddada gaya wa mutane da magoya baya cewa su kwantar da hankalinsu. Mai girma jagoranmu Injiniya Magaji Da'u Aliyu yana can yana karatu. Yanzu ba lokaci ne na fitowa kamfen ko yin ayyuka ba. Duk da wannan tarurruka mun sani da yana available, yana da lokaci, zai zo a yi da shi. Amma in dai su wayancan da suke kiran kansu torchlight, in dai magana suke akan wai sun fito yaƙi ko sun fito su nemi wata kujera, to mu shi ba sa'an Su ba ne ba, ba shi ba ne zai fito. Dan jarida, ka saurare ne, naka kana so ka yi magana. Iya gwani na His Excellence Alhaji Bashir Ibrahim Mango, gwamnan matasa, ya ishe su gayya, domin shi kadai suka gan shi guduwa suke yi. Ina gaya ma dan jarida, ba za su iya ba fa mutanen nan. Kun san ba za ku iya ba, kuka ɗauko tallan turmi. Kun san ba za ku iya haɗa ido da mutane ba, kuke ɓuya, kuke shigewa lungu da sako, kuke ɓuya. To ishe dama harka ta ku coge ce, harka ta ku dama packaging ce, crypto ce. To ina mai tabbatar muku da cewa har zuwa yanzu fa lokaci na zaɓe bai yi ba, lokacin kamfen bai ba, amma da zarar kamfen yayi za ku gane shayi ruwa ne, domin ina tabbatar muku da cewa mutane da kansu za su yi kansu alƙalanci.
Sadiq Mai Matasa kenan, ɗaya daga cikin shuhadawa a jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Birnin Kudu.
To Nura, ina gani da haka zan barka da masu sauraro.
Masu sauraro, a madadin Basiru Ibrahim Garo da tallafawar abokan aiki Muhammad Aminu Umar Shuwajo da Sani Shafi'u Katanga, Nura Garba sunana nake cewa mai hutun ƙarshen mako lafiya.